Daidaito al'amura dai kawai bai wuce har yanzu dai murna da muke ciki ba da farin ciki. Amma dama ka san shi al'amari irin wannan, idan aka yi announcement, ita kanta hukumar kwastam da ke kula da iyakokin nan dole ne sai an ba su a rubuce, kuma sannan sai sun yi zama sun sa ranar lokacin bodojin za su fara aiki da sauransu. Amma zuwa yanzu dai ba wani movement da ake yi dai, kamar dai yadda aka ce an rufe dai, har yanzu ba wani abun nan da aka fara gaskiya. Da farko dai ni sunana Shafi'u Ali, wanda aka fi sani da Gentle, mazaunin ƙaramar hukumar Jibiya da ke nan jihar Katsina, bakin boda iyaka da Nijar.
Ya kuka ji da matakin buɗe boda da takunkumi da ECOWAS ta janye wa jamhuriyar Nijar a daidai wannan lokaci?
Tsakani da Allah, Malam Sadiq, wannan al'amari mun yi farin ciki da jin wannan labari, mun ji daɗi matuƙa, tunda al'amari ne kusan wanda dama can ko da aka yi wannan abu ya taɓa rayuwarmu kai tsaye. Tunda duk abin da aka ce maka, da wanda ya san yadda mutumin bakin boda yake da irin kusan yawanci kasuwancin mu yana ya ta'allaka ne bisa iyakokin nan da duk al'amari na zumunci da mutanenmu na Nijar misali, wanda da an samu matsaloli bayan lokacin da aka samu wannan takunkumi. Gaskiya mun shiga wahala sosai, mun ƙwari fiye da yadda ake tunani, musamman ma dai yanda yanayin yanda kasuwancin mai taɓarɓare ya lalace, muke ta shan wahala da sauransu. Gaskiya mun yi murna sosai.
Tsawon wata 7 da rufe boda da aka yi, asara kuka irga ko kuma riba da rufe wannan boda da aka yi?
Malam Sadiq, ina magana riba ga mutumin da aka hana shi kasuwancin shi, tunda misali idan aka yi maganar rufe boda, aka ce an rufe boda, da mai yin kasuwanci wanda ya halatta da wanda bai halatta ba, kowane an hana shi. Duk wani kasuwanci wanda ma doka da ta yadda a yi tsakanin Nijar da Najeriya an hana fa kenan. Ka ko gani ina magana riba ga wannan? Ai sai dai kawai magana asara, wanda wannan tsawon lokacin da aka ɗauka wasu ma duk sun rasa jarin da suke da shi. Sannan leburori ma waɗanda aiki ne suke yi na ƙarfi a kasuwannin da ke kasuwar Jibiya misali zuwa kasuwar Ɗan Isa da sauransu, duk mutanen da ke wannan rukunin dai kusan da an mutane sun zama ba su da aikin yi, wai ɗan kasuwa da jari da ya lalace, mutane sun cinye. Ka gani ina magana riba? Ai sai dai ai magana asara kawai, sai dai fatan Allah ya maida mu alheri.
To a tsakanin ECOWAS da Najeriya da jamhuriyar Nijar da kuma ku kanku mazauna iyakar Najeriya da Nijar, menene wane ne ya ci riba a tsakankanin wannan abu da ya faru?
Duka ba wanda ya ci riba. Ai duk wani wanda zai ce maka ya ji daɗin wannan abin da ya faru, to kowane ne ƙarya yake yi, ko kuma al'amarin bai shahi rayuwar shi ba, ko kuma wataƙila ba bakin iyaka yake ba. Saboda duk mutumin da Nijar kana gani misali idan ka ɗauka kamar yanzu Najeriya, irin wahalhalun da ake sha na tsadar rayuwa, wanda wani ma ta wani ɓangaren ma ana ta'allaka shi da rufe iyakokin da aka yi. Ka gani ba ma wai wanda ke bakin boda ba kaɗai abin ya shafa. To wanda ke Najeriya ka cokan, musamman Najeriya ta Arewa, da duk mutumin da ke Nijar kai tsaye wannan abin ya shahe shi. To amma dai mu da ke bakin boda, domin Allah mun fi kowa cutuwa da wannan al'amarin.
ECOWAS ta ce ta ɗauki wannan matakin ne domin zuwan watan azumin Ramadan, domin ta sauƙaƙa wa al'umma. Ya kaji wannan batu?
Eh to, dai abin da suka faɗi ai dole ana iya cewa shi ne abin da suka dogara da shi, amma mu abin da muke hange kawai an kai wani mataki ne wanda su kansu wannan ƙasashen ba su da mafitar da ta wuce wannan. Ba wai magana zuwan watan azumi ba ne ba. Mu ba mu ɗauki wannan al'amarin haka ba. Abin da muka ɗauka, an kai matakin da shi kan shugaban ƙasar Najeriya da yake jagorantar ECOWAS yana kallon hakan shine mafita gare shi, saboda yanayin da Najeriya take ciki, masana na nuna mai cewa idan aka buɗe iyakokin nan to Najeriya ma za a samu sauƙin rayuwa. Saboda haka kawai mahita ce ta dukkanin ƙasashen da ECOWAS, ba wai wani dalili ba ne ba wanda za a ce mu gashi. In ba mu gamsu da wannan bayanin ba.
A iya cewa zuwa wannan lokacin a al'amura sun fara daidaita a yankin da yake a Jibiya wadda take da iyaka tsakanin Najeriya da Nijar a bayan janye wannan takunkumi?
Eh to, daidaito al'amura dai kawai bai wuce har yanzu dai murna da muke ciki ba da farin ciki. Amma dama ka san shi al'amari irin wannan idan aka yi announcement, ita kanta hukumar kwastam da ke kula da iyakokin nan dole ne sai an ba su a rubuce, kuma sannan sai sun yi zama sun Sun sa ranar lokacin bodojin za su fara aiki da sauransu, amma zuwa yanzu dai ba wani movement da ake yi dai, kamar dai yadda aka ce an rufe dai, har yanzu ba wani abun nan da aka fara gaskiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.